Masu aikata laifi na ci gaba da tserewa daga yankunan birnin Abuja, inji Shugaba Tinubu. Diezani Alison-Madueke ta ce Birtaniya ta ɓata mata suna tare da zubar mata da mutunci. Trump ya ƙaddamar da sabon jirgin da Qatar ta gwangwaje Amurka da shi. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce maɓoyar masu aikata laifuka na ci gaba da ɓacewa a Abuja, yayin da harkokin rayuwa ke komawa yadda suke a babban birnin ƙasar. Shugaban ya danganta sauyin da ake gani a Abuja da ingantaccen shugabanci da ya samar da tsaro, sauƙin zirga-zirga da kyautata rayuwar mazauna birnin. Tinubu ya bayyana haka ne ta bakin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima lokacin ƙaddamar da titin CN2 da ke yankin Katampe a Abuja, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na NAN ya ruwaito. Tinubu ya yaba wa ministan Abuja Nyesom Wike kan yadda yake aiwatar da ayyukan raya birni, yana mai cewa ayyukan da ake yi shaida ne na cewa gwamnatinsa na cika alƙawuran da ta ɗauka na ci gaban ƙasa. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 22 da 'yan bindiga suka sace tare da daƙile wasu yunƙurin garkuwa da mutane a ƙananan hukumomin Sabon Birni da Isa na jihar Sokoto. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanal Aliyu Danja ya fitar ranar Asabar, ya ce lamarin ya faru ne a wani ƙauye da ke kan hanyar Sabon Birni zuwa Shinkafi, inda 'yan bindiga suka tare hanya suka kai hari kan wasu motocin fasinja biyu tare da yin garkuwa da mutane da dama. Sanarwar ta ce mutum guda ya rasa ransa kafin isowar dakarun sojin, amma bayan da suka isa wurin sun bi sahun maharan tare da tilastawa 'yan bindigar tserewa tare da barin waɗanda suka sace. Haka kuma a wani farmaki na daban a ƙaramar hukumar Isa, dakarun sun daƙile yunƙurin sace manoma da ke aiki a gonakinsu bayan samun kiran gaggawa daga yankin. Tsohuwar ministan man fetur ta Najeriya Diezani Alison-Madueke ta zargi hukumomin Birtaniya da ɓata mata suna ta hanyar gurfanar da ita a gaban kotu kan zarge-zargen cin hanci da rashawa da ta ce sun gaza bayan shafe sama da shekara 10 ana bincike da shari'a. Alison Madueke ta bayyana hakan ne a wata hira da ta yi da BBC a ranar Juma'a, bayan wata kotu ta wanke ta daga dukkan zarge-zargen da ake yi mata. Alison Madueke ta bayyana cewa binciken da aka gudanar da kuma shari'ar da aka yi mata sun kasance abin raɗaɗi, damuwa da kuma ɓacin rai. Jam'iyyun APC, PDP da ADC sun gwada ƙarfi a jihar Ekiti, yayin da al'ummar jihar suka fita domin zaɓen gwamna da aka gudanar a ƙananan hukumomi 16 na jihar. Kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito, kimanin masu zaɓe sama da miliyan 1 ne aka yi wa rajista domin zaɓar gwamnan jihar, yayin da manyan jam'iyyun siyasar suka ce sun tura sama da wakilai 7,000 zuwa rumfunan zaɓe daban-daban domin sa ido kan yadda zaɓen ya gudana. A gefe guda kuma, rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da shirin samar da tsaro kafin lokacin da kuma bayan zaɓen domin tabbatar da gudanar da sahihin zaɓen cikin lumana. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da sabon jirgin da zai shiga jerin jiragen Air Force One bayan gwamnatin Qatar ta bai wa Amurka shi a matsayin kyauta. Rahotanni sun ce an yi wa jirgin gyare-gyare na musamman domin dacewa da buƙatun shugaban ƙasar, kuma darajarsa ta kai kusan dala miliyan 400. Trump ya bayyana jirgin a matsayin fadar White House mai tashi sama, mai ɗauke da kayan alatu da ba a taɓa gani ba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Masu aikata laifi na ci gaba da tserewa daga yankunan birnin Abuja, in ji Shugaba Tinubu. Diezani Alison Madueke ta ce Birtaniya ta ɓata mata suna tare da zubar mata da mutunci. Trump ya ƙaddamar da sabon jirgin da Qatar ta gwangwaje Amurka da shi. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.